Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya da kuma hanyar da mutum zai sarrafa su cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda, ka haɗa maganinka da kanka kuma a cikin gidanka. Insha Allahu a yau zan yi magana ne akan maganin wato yawan tusa. Da yawan mutane sukan ɗauka cewa basir ne kaɗai yake haddasa yawan tusa, amma ba haka abin yake ba. Idan ya zamana cewa datti ya wa mutum yawa a cikinsa, shi ma yana haddasa irin wannan matsalar. Sannan idan ya kasance mutum bai da dattin ciki kuma ba shi da basir, to in har yana yawan in ya ci abinci ba zai bari abincin ya narke ba, sai ya riƙa kwanciya, daga cin abinci sai mutum ya kwanta. To shi ma hakan yana haddasa matsalar yawan tusa. Idan aka ce yawan tusa, wasu sukan ɗauka wata matsala ce wacce take 'yar gidan kowa. Eh, haka ɗin ne, amma akwai dalilai da yawa waɗanda suke ba na lafiya ba ne ba, waɗanda suke haddasa wannan al'amari. A ta wani ɓangaren ma suna da cutarwa a gare ka, kuma suna da cutarwa ga al'umma. Abu na farko, cutarwar wannan matsalar a gare ka shine kasa riƙe maka alwala. A yayin da ka kasance za ka yi sallah, ka yi alwala daga cikin gidanka, kafin ka je masallaci alwalar taka ta karye. Wani kuma za ka samu kana masallacin kai alwala, in liman ya yi jinkiri bai tashi sallah da wuri ba, kai ma ba za ka wani ɗau dogon lokaci ba, alwalar taka ta ɓaci. Da dai ire-iren waɗannan, tana da cutarwa ga lafiya. Ta wani ɗan ɓangaren kuma tana da cutarwa a cikin al'umma. A yayin da kake zaune cikin mutane, da ka kaikaice ka sake ta, sai ka ji ana kai yara sun ɓata waje, ba a sani ba kuwa baban yaro ne. So don haka kaga hakan ma ya zama duk wanda ya ji rashin daɗi akan haka ya zamana kamar an cutar da shi. Haka ma a wajen mata, za ka samu wani lokacin ma kin gama kwalliya, kin sa su humra ne, su turaren wuta, air freshener da shauransu duk kin saka, amma mai gida ya shigo kuma sai ka ga abun dai duk ba haka aka so ba. Duk da dai Hausa suna cewa wai mursisi tusar gaban miji, to amma dai ba haka aka so ba. To insha Allahu yanzu zan yi bayani dalla-dalla ta hanyar da za a iya kawar da wannan matsala da izinin Allah.
Gidan Magani, ku danna subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Hanyar da za a iya magance wannan matsalar shine, da farko za a samu garin 'ya'yan kargo wanda Hausawan Kano suke kira da ɗan akuri. Za a same shi kamar misalin cokali 5. Sai a nemo garin ganyen katsari cokali 2, sai kuma a samu garin rawaya shi ma cokali 2, garin ganyen flasko cokali 2. Flasko shi ma wani itace ne wanda ake samunsa a wajen masu magunguna. Daga nan sai a cakuɗa su waje ɗaya, sai mutum ya riƙa tafasawa. Idan kana da ulcer Ba sai ka sa lemun tsami ba, amma in baka da ulcer sai ka ɗan sa lemun tsami kaɗan, ka riƙa sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma. In Allah ya so ya yarda, za a samu ciki ya wanke, kuma daga nan a samu sauƙi daga matsalar yawan, ba sai na faɗa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.